Mr. and Mrs. Maidoki, kashi na 28. 19 ga watan Mai 2019. Kwana 5 da zaɓin da Adam ya ba wa Bilkisu ta tashi da naƙuda cikin dare. Duk da ba sa magana, a ɗaki ɗaya suke kwana. Shi da Nani Asabe suka wuce da ita asibiti, ko awa ɗaya ba a cika ba ta haiho baby girl. Adam ya karɓi bebin yana murmushi, ya mata huɗuba. Da alama dai baƙinsa ta ɗauko da kuma fuskar Bilkisu. Zuwa ƙarfe 8 na safe aka sallame su don lafiya ƙalau ta haihu, kuma 'yar ma na cikin ƙoshin lafiya. Tun kafin su iso gida ya kira 'yan uwa ya faɗa musu. Anti Kulsum har ta iso ganin tsaraban gaɗau. Na saka mata sunan mamana, za mu kira ta da Bushra. Good news. Abin da ya faɗa kenan kafin ya miƙa mata 'yar. Kafin yamma gidan ya cika da 'yan dubiya. Nadim har da cewa saboda a ƙauye aka ƙunso ta shi yasa ta yi baƙi. Kowa sai faɗin kyan yarinyar yake. Combination ne na fiskar Bilkisu da kuma baƙi da dimple ɗin Adam. Daga yadda suke ɗan ɗari-ɗari da juna sai da Anti Kulsum ta gane akwai matsala. Ta samu Adam a gefe ta masa magana, ya ce babu komai. Ta dai haƙura tunda ya ƙi magana. Aka shiga shirye-shiryen suna gadan-gadan. Duk wani shiri da ake babu wanda Bilkisu ta ɗaura a midiya ko fitowa ta sanar da haihuwarta ba ta yi ba. Sai dai akwai mutanen da suke ta yaɗawa daga gefe. Tunanin zaɓin da Adam ya bata ya hana ta walwala. Tana son mijinta, tana son aurenta, amma tana ganin hana ta yin aikin da take so kamar shiga haƙƙi ne. Sai dai tunda zaɓin ɗaya ne, dole ta zaɓi wanda zai kai ta ga ɓullewa mai kyau. Ranar suna an yi shagali sosai, dama an kwana 2 ba a yi suna ba. Yarinyar ta ci sunan maman Adam, wato Khadija, amma Bushra za a ke kiranta. Mama Amal da Mama James takanas su ma suka niƙi garinsu suka taho Abuja suna. Yanzu kam su ma fa sun zama dangi. Da su aka sha shagalin suna, suka koma gida da lodin kayan barka, kai masu kuɗi sun huta. An yi taron suna lafiya an watse. Dama duka 'ya'yanta Ammi ke zuwa yi mata wankan yara, amma wannan karan ita da Abbi za su je Umara. Sai Hajiyar Adam ne ta karɓi wankan. Yarinyar ta yi farin jini don kyauta mai tsoka Alhaji ya bayar a bata ranar sunanta. Ƙanwar Adam ma Aisha da suke uwa ɗaya uba ɗaya ta haɗo mata kyaututtuka. Kaman kowa jira yake dama su haifi 'ya mace. Adam kam a gaban kowa walwalarsa yake, haka zai shigo ya ɗauki 'yarsa ya mata wasa sosai, zai kuma tambayi lafiyar Bilkisu, daga nan kuma ya gama magana da ita. Har wata ɗaya da haihuwar babu walwala tsakaninsu. Suna dai magana kam amma ba sa wani jituwa. Bilkisu gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta. Sai da aka gama airing duka episode da aka riga aka ɗauka sannan ta fito ta yi bayani akan za ta bar social media. Sannan za ta dakatar da show ɗinta zuwa lokacin da mijinta zai ba ta izini. Sai da ta gama bayanin ta kashe wayarta ta fashe da kuka. Bushra na waje wajen babanta yana mata wasa. Adam na waje yana riƙe da Bushra sai ga kira kan kira. Wasu na masa madalla da ya hana matarsa yin social media. Wasu na ganin ya yi tsauri da yawa, ai ana ƙaruwa da show ɗinta. Yana shirin hawa sama don ya samu Bilkisu sai ga kira daga Alhaji. Baban gida, yanzu ake nuna mini wai ka hana matarka program na ma'aurata da take. Adam ya yi shiru. Dama Alhaji yana kallon program ɗin? Ni da nake cewa zan zo ni ma a yi hira da ni na ba da tawa gudumawar sai ka hana? Ai Bilkisu ta yi hankali, shirin nata na da ma'ana. To babban magana. Baba, dama kai dai ka sake tunani. Shirin yana da kyau sosai. Na gode, baba. Shi kan ya baninsa har daga Zaria an kira shi. Zama ya yi ya shiga Instagram ya ga bayanin da ta yi. It means shi ta zaɓa. Har zuciyarsa wani daɗi ne ya rufe shi. Yau Bilkisu ta nuna masa yana da daraja a rayuwarta. Shi ɗin ya isa ya mata magana kuma ta bi umarninsa. Kuka ya same ta tana yi a ɗakin. Ya tashe ta ya ce ta ba wa Bushra nono. Saboda za ki daina social media kike kuka? Ya tambaye ta lokacin da take shayar da Bushra. Ta girgiza kai. Why? Saboda na yi tunanin bijire maka. Na yi tunanin kawai na manta da kai. Idan ka yi fushi za ka sauko. Na yi tunanin ai ba ka isa ka hana ni abin da nake so ba. Na yi tunanin sai mai idan ka fita harkata. Hawaye suka zubo mata. Saboda na yi tunanin ni ce mai babbar matsala a aurenmu. Saboda sauƙin kanka sai na dinga gani kamar daidai muke. But now I know ba ɗaya muke ba. Happiness. I'm sorry. Ka yafe min. Kai ne gaba da komai. Adbi, social media, the show, everything.
Da ita da Bushra ya haɗa ya rungume yana faɗin, "Alhamdulillahi. I'm sorry too. Ki haƙuri. Ban yi dan na hana ki abin da kike so ba. Sometimes kina nuna min bani da daraja a wajenki. Shi yasa na baki zaɓin." Bushra ta sa kuka saboda zafi. Adam duk ya biya matse su a jikinsa. Ya sake Bilkisu ya lakuci kumatun yarinyar ya ce, "'Yar cikin net kawai." Bilkisu ta sa dariya ta ce, "Baby B, ki ce masa shi da tsabar rikicewa Jan ya mutu bai sani ba sai haɗa zufa yake." "I love you, Bilkisu." "Ni ma I love you." Ya manna mata kiss a baki. Bayan wata 6. Idan aka ce kana da supportive miji, to ko ana yaƙi sai ka ji hankalinka a kwance. Tunda Adam ya ba wa Bilkisu dama ta dawo da show ɗinta, abubuwa sai ƙara bunƙasa mata suke. Adbi is growing. Show ɗinta ma kullum na samun masoya kuma mutane na ƙaruwa da shirin. Ranar da ta kawo Alhaji Salihu Mai Doki shirin nata, sai da suka sha rigima don tone-tone ya dinga yi bakinsa ba sakata. Shi kaɗai ya zo aka yi hirar da shi. Episode ɗinsa an sha dariya, an kuma ɗau darasi don yana magana ne babu ɓoye-ɓoye. Shirin nasu ba kowar wake ake gayyatowa ba, sai an yi screening an tantance, nan ɗaruruwan mutane ke kira wai suna so a yi hira da su. Kusan yanzu Bilkisu ta ma fi mai da hankalinta akan shirin sama da sauran abubuwa. Cikin wata 6, kamfanin Labiba na LBB Designs ya daƙushe. Bayan Adbi ta yi ƙaransu a kan sun kwafi wasu daga cikin design ɗinsu, suka biya Adbi tara kuɗaɗe masu ɗan kauri. Ƙarshe dai, Labiba siyar da kamfanin ta yi, ta koma abin da ta fi iyawa, wato salon da spa. Bilkisu kam ta mata fintinkau, don kullum ta hau social media sai ta ga wani abu nata da zai ƙara cusa mata baƙin ciki. "Ife, baka siyo drinks ɗin ba," muryan Siddiƙa daga bakin firiza tana magana. Watan su 2 kenan da komawa sabon gidan da Dr. Aliyu ya gina a Gaɗau. Ɗaki uku ne a gidan sai kicin biyu. Falon ita da Asiya za su riƙa amfani da shi. Wata ɗaya da ya wuce Asiya ta haifi ‘yarta mace. Yanzu haka ta je wanka can gida, wai su haka ake yi a gidansu. Yarinyar ta ci sunan innarsa, suna kiranta Shukra. "Ife, baka ji na ne?" Siddiƙa ta ƙariso kujerar da Aliyu ke zaune. "Gobe fa su Bilkisu za su shigo. Na ce baka sayi drinks ɗin ba." Ya ƙarisa yana nuna mata ledar. "Shi ne ina ta magana baka amsa min ba? So nake ki ta maimaita sunana saboda daɗin da yake min." "To Gadanga zan kira ka ba Ife ba. Zan kuwa haɗa ki da Oduduwa." Ta saka dariya har da ƙwalla. Jawo ta yayi ta zauna a cinyarsa. "Kin ga yadda kike dariyar nan? Haka nake so na dinga ganin ki kullum." Ta ɗan yi shiru tana tuna faɗansu watannin baya. Lokacin da ta koma gida duk sati sai Aliyu ya je biko. Sai da ta yi wata 2 kafin ya samu ya shawo kanta ta haƙura ta dawo, lokacin ta huce gaba ɗaya. Sun tsaida maganar akan zuwa 2020 idan suka tara kuɗi sai su gwada IVF ɗin ko za a dace, don shi ma ɗin ba kowane lokaci ake dacewa ba. Yanzu ta daina damuwa da gorin haihuwa da ake mata, don ko sunan yarinyar da Asiya ta haifa ma ita ta zaɓa mata inkiyar Shukra da Aliyu ya saka mata Fatima. Zuwa yanzu da ta haihu, Asiya ta gane Siddiƙa fa ƙarfen ƙafa ce a rayuwar Aliyu. Babu abin da za ta yi da za ta kai ko kuma ta fita a wajen Aliyu. Ba wai don Aliyun baya bata kulawa ba, yana mata komai kuma yana bata soyayyarsa daidai gwargwado. Amma akwai wani ɓangare nasa da take muradin samu, amma wannan ɓangaren Siddiƙa ta riga ta yada zango a wajen. Duk da ita ma suna mai daɗi yake kiranta har a gaban Siddiƙa, amma idan ta ji ya kira Siddiƙa da Ainul Hub, ji take kamar ta fasa ihu. Ko da wasa, Aliyu bai buɗe mata ƙofar da za ta raina Siddiƙa ba, dan da ta ɗan motsa za ta kawo wata rigima yake taka mata birki. Washe gari Bilkisu da Adam da yaransu suka iso, yanzu kam zumunci ya ƙullu kenan har abada. Ko su Siddiƙa da Aliyu ma sun kai musu ziyara kwanaki, har kwana 2 suka musu a Abuja. A gidan su Siddiƙa suka yada zango, aka sha hira. Da ke tafiyar tasu da yawa, bayan sallar azahar suka wuce Nasara House. Maman Amal na nan a Maman Amal ɗinta. Kwanaki Bilkisu ta bata jari akan ta gyara zoɓonta ta branding, amma still matar ta zaɓi siyan kujeru da gado. Lokacin da suka same ta ma da guntun rikicinta da Habibunta, don ta fara jin ƙishin-ƙishin ya fara neman aure. Mama James ma na nan, sai dai ita ta sake bunƙasa sana'ar girkinta. Sun same ta da tsohon ciki ma haihuwa ko yau ko gobe. A hakan Maman Amal ta ce ko jiya sai da suka yi faɗa da Papa James. Bilkisu ta ce sun fi gane junansu a haka. Lokacin da Bilkisu ta leƙa wanda suke zaune a ɗakinsu na da, sai ta tuno da daren da aka samu rabon Bushra.
'Yar net, kamar yadda Adam ke kiranta idan ya tashi tsiyarsa. Idan kuma yana son taɓa ta sai ya ce, "Happiness, mu shiga green net mana." Daga Gaɗau garin su amarya suka wuce, suka gaishe da iyayenta. Hamisu ya yi aure, ‘yarsa tana hannun iyayensa har yanzu. Alƙawari ɗaya ya yi wa su Bilkisu, shine zai bar ta ta yi karatu, tunda sun ɗau alƙawarin ɗaukar nauyin karatunta har jami'a. Yarinyar tana girma, kamanninta da amarya na daɗa bayyana. A waya Bilkisu ta gaishe da maman Abba, wacce yanzu ita ma ke sana'ar siyar da kayan yara. Har yanzu ba ta yi aure ba, ba ta ma kula zawarawan da ke zuwa mata. Bilkisu shawara ta bata akan kada ta yi aure har sai ta tabbatar wanda za ta auren ba mai irin halin baban Abba ba ne. An tana buƙatar hutawa at least ko da shekara ɗaya ne ko biyu. Lokacin da suka koma Abuja, gaba ɗayansu a gajiye suka dawo. Yaran sun yi bacci suka kai su ɗaki. ‘Yan rigima kuma a lokacin ta buɗe ido ta shiga daro. Da da ne na ni Asabe ce za ta ɗauke ta ta yi fama. Amma yanzu Bilkisu ce ta riƙe ‘yarta ta yi ta lallashinta har ta yi shiru ta yi bacci. Yau rigimar Bi ce ta motsa. Adam na ofis ta kira shi. Bi ta ce, "Hello." Adam ya ce, "Hello." Bi ta ce, "Adam ne?" Adam ya ce, "Baban gida ne." Bi ta ce, "Ina da saƙo." Adam ya ce, "Daga ina?" Bi ta ce, "Mrs. Maidoki." Adam ya ce, "Menene saƙon?" Bi ta ce, "Yau akwai shiga green net." Adam ya ce, "Gashi nan zuwa." Bi ta ce, "Sai dare fa." Adam ya ce, "Zan faɗa masa ya sayi mai don kar janareta ya mutu." Bi ta ce, "Sai ya zo." Dukkansu suka yi murmushi bayan sun ajiye wayan. Da dare tun suna cin abinci Adam ke ta murmushi kamar wani sabon ango. Yana lakutar kumatun Bushra yana faɗin, "Yau za mu shiga green net." Daga sallar isha ya yi maza ya dawo gida. Dama yaransu kam sun tura su gidan Abbi. Bushra ce kaɗai ta rage, sun kuwa ci sa'a da wuri ta yi bacci. A ɗakin Bi suka yada zango. Tun daga bakin ƙofa Adam ya fara tuɓe kaya yana faɗin ya zo karɓan saƙo. Bi ta talli bayan shi ta ce sai ya yi haƙuri, ba da gudu za a bayar da saƙon ba. Dukkansu sun samu nutsuwa, suka koma gefe suna mai da numfashi, suka zuba wa imaginary green net ɗinsu ido. "Sweetness, ka san me yasa ba zan iya rabuwa da kai ba? Saboda ni mutum biyu ne a cikin ɗaya." "Dalla can." "Ok, saboda ina son ki sosai." Ta girgiza kai ta ce, "Saboda life without you is boring." "Hmm, ni baban gida." "And life with you is also boring." "Haba." "But I choose to have a boring life with you." Adam ya ce, "Come here, I love you, my happiness." B ta ce, "I love you too, Adam Ibn Salihu Mai Doki." Adam ya rungumo ta ya ce, "To bari in je na biyu kafin green net ya faɗo." Bilkisu ta yi murmushi ta ce, "Slowly." Adam ya ce, "I know." Laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen littafin Mr. and Mrs. Maidoki. Ina fatan kun ji daɗin sauraron wannan labari kuma kun ɗauki darussan da ke cikinsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku dinga danna mana like a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. Ku ci gaba da bibiyar tashar marubuciya Azizat Hamza, inda za ku ci gaba da samun daɗaɗɗen labarai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Ni Azizat Hamza, ina muku fatan mu haɗu a littafina na gaba. Na gode.